بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau kuma 10 ga watan 6, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 19 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ka ƙara gana da mu Alƙur'ani kuma ka ɗora mu akan hanyar daidai, albarka Alƙur'ani. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alƙawari akan bayanin tauhidi, mun yi alƙawarin insha Allahu na biyu zai fito, to kuma insha Allahu gashi mun fara ƙaddamar da na biyun in Allah ya so ya yarda, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu dace, albarka Alƙur'ani. To jiya an Ƙur'ani ya nuna mana tarihin annabawa waɗanda duk gaba ɗaya ba su sawa Allah wato hannu a cikin tsara addini ba, sai dai an naɗa su a matsayin jekadun Allah daga Allah zuwa ga mutane, kuma sun isar da saƙo. Wato Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya ɗora mu akan hanyar su, albarka Alƙur'ani. Wala nadhkuru kullal anbiya'i illa fi suratil anbiya'i. Don haka ba sai mun ƙirga dukkan annabawan bayan ɗaya, sai dai za mu tattaro su a cikin suratul anbiya'i, suratul an'ami, wato suratul an'ami ba anbiya'i ba. A cikin suratul an'ami aya 87, aya 88, aya 89, aya 90, inda qaulihi ta'ala: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo kan magana ne kan baba addini, Annabi Ibrahim alaihi salamu. Abin da ya sa muke kiransa baba addininmu, Allah ne ya ce masa millata abikum Ibrahima, addinin babanku Annabi Ibrahim. Don haka da in ka zo sai ka ce Annabi shine babanmu na addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in dai hujjoji ne na jayayya, wato da buga in buga tsakaninsa da mushrikai waɗanda ba su yarda da Allah shi kaɗai ba ne, wannan irin hujja ita ce Allah ce wa tilka, waccan irin hujjatuna, hujjanmu kenan da muka ba Annabi Ibrahim, atainaha, da muka ba ita ga Ibrahim ala qaumihi, akan mutanensa su je su buga jayayya da shi. Domin a gaba can Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi jayayya da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai muka ba su wannan hujjoji, muka ba shi wannan hujjoji da dalilai ya je ya faɗa musu ala qaumihi. Yace domin narfa'u darajatin man nasha'u, mu Allah muke ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama, wanda ba kowa ba sai mu mai da shi kowa kawai ya zama shi ake so a kalla, kai ko a kiyama shi ake so a kalla, daraja ta tabbata irin su Annabi Ibrahim alaihi salamu. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulullahi Annabi Muhammadu, hakimun, gwani ne, shine mai tsaga hukunci shi kaɗai, babu wani wanda yake sa masa hannu, in ji Allah. Alimun kuma masani bi ahwalil ibadi, masani ga halayen bayinsa, ya san abin da ya dame su, ya san matsalarsu, ya san abin da suke tsoro na bala'i, ya san abin da suke ƙauna na daɗi. Sai ya shiryo musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da dukkan sauran annabawa, ga inda za a bi a samu daɗin, ga inda in ba a bi ba za a shiga wannan wahala ɗin. Don haka alimun Hakim ya ce wa
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ya ce musu
كلا هدينا. ونوحا هدينا من قبل.
Daga nan fa?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب.
Na'am.
ويوسف وموسى وهارون.
Ya ce
وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Ibrahim fa Kyautan da muka masa, wa wahabna lahu ishaqa Yaquba, sai muka bashi kyautan Ishaqa da annabi Yaqubu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kullan hadaina, da Annabi Ibrahim din, da annabi Ishaqa ɗansa, da annabi Yaqubu jikansa, hadaina dukkansu mun shiryar da su, mun zaɓe su annabawa ne. Wa Nuhan, ga annabi Nuhu, min qabli maji'i Ibrahim, kafin zuwan shi Annabi Ibrahim ɗin nan. Haba kinin wa hadaina, mun shiryar da annabi Nuhu, inji Allah subhanahu wa Nuhan hadaina min qablu. Wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim din, Dauda, akwai annabi Dauda, wa Sulaimana, akwai annabi Sulaimana, wa Ayyuba, akwai annabi Ayyuba, wa Yusufa, akwai annabi Yusufa, wa Musa, akwai Annabi Musa, wa Haruna, akwai Annabi Haruna. Allah ya ce wa kazalika, kamar yadda muka jera wa Annabi Ibrahim ya'ya annabawa, jikoki annabawa, tattaɓa kunne annabawa, duka zuriyan haka muka mata, najzil muhsinina, haka muke sakan kama dukkan masu yin aiki domin Allah. Ko dai ba baka annabawa da zuriyanka annabawa ba, za a gyara ka, za a gyara zuriyanka, kuma ranar kiyama sai a baku aljanna. Ai malam, zuriya ta kyau a haka din, inji Allah subhanahu wataala. Gidan kumsa yaro ya ce mana.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Na'am.
كل من الصالحين.
Wa Zakariya, ga annabi Zakariya, wa Yahaya, ga annabi Yahaya, duk zuriyansa ne, wa Iliyas ko da annabi Iliyasu, wa Isa wa ai wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Iliyas.
وعيسى. وعيسى.
Wa ga annabi Yahaya, ga annabi Zakariya, ga annabi Isa, ga annabi Iliyasu. Allah ya ce kullum minas salihina, dukkan su waɗannan mutanen ƙwarai ne nagartattu, ƴaƴan aljanna ne in kiyama ta tsaya yanke, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk zuriyan Annabi Ibrahim ya ce.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa kullan.
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Iliyasa, ga annabi Iliyasu, wa Isma'ila, ga annabi Isma'ila, wa Iliyasa, ga annabi Iliyasu, wa Isma'il, wane ne?
وإسماعيل. وإسماعيل واليسع. وإسماعيل واليسع.
Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Ga annabi Isma'ila, ga annabi Alyasa'u, ga annabi Yunusa, ga annabi Lutu alaihi salamu, dukkansu daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Wa Luta wa kullam faddalna alal alamin, dukkansu waɗannan kowanne mun fifita shi akan duniya, domin duniya gaba ɗaya a doronta babu masu darajar annabawa. Allah ce mun fifita su a duniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kullum faddala wa min aba'ihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyansu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajta bainahum, muka zaɓo su. Zaka samu wasu su annabawa ne, ubansu annabi ne. Zaka samu wasu annabawa ne, ubansu mai bautan gunki ne, kamar Annabi Ibrahim alaihi salamu. To ire-iren wannan muka zaɓo su daga wasu kuma su annabawa ne, ƴan uwansu ba annabawa ba. To haka dai muka tattaro su, muka zaɓo su daga irin wannan jinsi, inji Allah subhanahu wata'ala. Waje ta bainahu, muka zaɓo su, inji Allah, wa hadainahu, muka shiryar da su, muka ɗora su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Allah ke faɗa ma annabi Muhammadu wa'annan su ne annabawan da suka riga annabi Muhammadu, wanda Allah yake ce ma annabi Muhammadu sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Su ne waɗannan annabawa da muka ba su addinin nan da kake yi kafin kai ka zo, kuma ba za ka samu canji ga wannan addini nasu ba. Abinda ka zo da shi da nasu duk iri ɗaya ne. Don haka wanda ya kawo canji sai ya zo da ayan Alƙur'ani. Sai ya ce
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Zalika, wancan bayani da Allah ya yi akan wannan annabawa, don Allah ku ji yadda Allah ya zaɓe su, yadda ya shiryar da su, ya ce hudallahi, ai wannan shine shiryar Allah, babu gabanta. Ya hadi bihi man yasha'u, wanda Allah yake shiryar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Ya zaɓi annabawan nan, ya kuma shiryar da su, ya naɗa su annabawa ne, manzanni, jekadun Allah tsakanin Allah da mutane, su kawo saƙon Allah, in ji Allah.
Wayannan dai inda daraja ake nema a duniya ta tabbata, inda daraja ake nema a lahira ta tabbata ga wayannan annabawa, domin yan aljanna ne. Annabawan Allah sun idda manzancin su, inji Allah subhanahu wata'ala. To duk da darajar su, wa ya naɗa su? Allah ne. Duk da mukamin su, wa ya ba su mukamin? Allah ne. Duk da littattafan da suka zo suka isar wa mutane, wa ya ba su littattafan? Allah ne. Allah ce wani tabaina, mu ne muka zaɓo su. To Allah sai ya kawo musu lau, harfin imtina ilimtina wujuban, ba su yi ba, ba su taɓa yi ba, kuma har suka rabu da Allah lami lafiya, suka gama saƙonsu, ba su yi wa Allah shirka ba. Ya ce walau bisa ƙaddarawa. To duk darajar annabawan nan, inda asharaku sun yi wa Allah shirka, sun yi wa Allah katsalandan a cikin tsara addininsa, suka ce su tun da annabawa ne bari su sa hannu za su cika ta addinin Allah, ko kuma za su tsara Allah ya aiko amma su tsara nasu ce ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza bayan saƙon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda mutane masu littattafai suka ɗora wa Annabi Muhammadu, wai Allah ya kawo masa sallah, shine ya ga dama ya zauna, wai ya ce a yi wa azahar, la'asar, magariba kaza a musu wannan raka'o'i, wai Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Don Allah ka ji, to annabawan nan Allah ya ce da sun yi wa Allah shirka, shine sa masa hannu cikin tsara addini, wahdahu la sharika lahu. Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'maluna. Farko da ya musu ritaya na annabta, domin wanda ya naɗa ka ya isa ya maka ritaya. Haka hukumomin ku suke yi, wanda duk ya baka mukami ya naɗa ka, to wannan ya isa ya maka ritaya, ba abun da za a yi. Allah ya ce da farko zai musu ritaya, sannan aikin da suka yi a cikin annabta ne kaga karɓaɓɓe ne. Allah ya ce to la habita anhum ma kanu ya, duk abin da suka kasance suna aikatawa a cikin aikin annabtan nan, bayan na mu ƙwace annabtan, to kuma aikin su zai rushe gaba ɗaya, sai na rusa shi gaba ɗaya. Duk abin da suka aikata zai rushe. Jama'a su koma zero, ba annabawa ba, su koma zero, wato ba su da aikin da suka yi a cikin annabtan nan saboda shirkan da suka yi wa Allah. To wani ɗan gata ne Allah zai ƙyale shi a duniya kuma ya yi wa Allah shirka, ya yi wa Allah katsalandan a cikin addininsa, Allah ya bar shi kuma ya tsira da addininsa? Shi wane ne? Ku dubi annabawan Allah nan, ya ce walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da duk an rusa annabtan nasu, da duk abin da suka aikata, Allah ya ce da sun ya rushe gaba ɗaya, sun koma zero, su ba annabawa ba su da aikin alheri, Allah ya rusa shi akan shirka da suka masa, akan sun sa masa hannu. Duk ayoyin da muka gabatar a gaba sun nuna muku kowane annabi in ya zo ce a a a a a malakum min ilahin gairu, ba ku da wani mai sa muku hannu ya ce ku yi ko ku bari, ga inda za ku yi gyara, ga inda za ku ɓata, gairuhu, in dai wani Allah ne. Suka ce ba, duk da su ba Allah ba ne, waɗansu Allah ne, suka ce ba su isa ba. Don haka Allah ya ce da sun yi shirka ga abin da zai musu. Ya ce gaban
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة.
Ya ce
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ula'ika alladhina atainahumul kitaba wal hukuma. Waɗancan annabawa kaf, tun daga Annabi Adamu, tun daga Annabi Nuhu, har ka gangaro zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annabi mu na ƙarshe, wanda daga shi babu wani annabi, daga littafinsa daga shi babu wani littafi. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ce sai da na daidaita littafinsa da shi, daga shi babu wani abu a tsakani, sai dai kiyama za ta tsaya, babu wanda zai zo kuma, sai dai ka yi aiki da bin Annabi Muhammadu, ka yi aiki da littafin da ya zo da shi, ka tsira, ɗan uwana musulmi. Don haka waɗannan allazina atainahumul kitaba su ne wanda muka ba su littattafai. Alkitaba, alif da lam listigraqi kulli kitabi nabiyyin. Alif da lam ina ya shigar da kowane littafin da annabawa ya zo, dukkan su ya hada su jam'i, amma da su atainahumul kitaba dukkan su kamar ya ba su littafi guda ɗaya ba ne. A'a, alif da lam inna ma'arifan nan tadullu ala kulli kitabin allazi unzila ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama. Alif da lam ina yana nuna kowane annabi ya keɓanta da nashi littafin, domin akwai su Attaura, Injila, ba littafi ɗaya ba ne, akwai Alqur'ani. Don Allah ya haɗa su ya ce sai ya ce atainahumul kitaba. Ashe ma'anan wannan ai alugga ai wato alif da lam tadullu listigraqi kulli kitabin allazi unzila min Allah.
Ya shigar da kowane littafi wanda Allah ya saukar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce atinamul kitaba wal hukuma, muka ba su hukunci kuma. Nan ma gaba ɗaya sai aka ce al hukuma, ba a ce al ahkamu ba, a'a, sai aka ce al hukuma, wato alif da lam listigraqi hukumi kulli nabiyyin. Shi ma ya shigar da hukuncin kowane annabi. Annabi Muhammad an bashi hukunci, wayannan annabawa kaf kowanne an bashi hukunci, inji Allah. Wannan buwata sai aka kawo annabta ma guda ɗaya, bayan da su jam'in ne sai aka ce wannan buwata muka ba su annabta. Wato kaga kenan kowane annabi ya keɓanta da annabtarsa, Allah ya bashi annabta, inji Allah. Wal hukuma wan nubuwata. To sai Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i, idan waɗannan suka kafirta da sakonnin Allah nan da littattafan Allah nan na annabawa, Allah ya ce fa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. To na shirya wasu bayina suna nan waɗanda su ba su zamo za su kafirce wa wannan sakonnin nawa ba. Kar ku yi tsammanin ku kaɗai ne, idan duk kun kafircewa sakonnin da na aikon nan, ya ce ni na shirya wasu bayin suna nan wanda ba za su kafirce min da saƙon nan nawa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce laisu biha qauman bi kafirin ulaika alladhina
أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده.
Ulaika alladhina hadahumullahu. Allahu akbar. Na ya ce muje muje.
قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Alladhi Allah ya ce menene farkon ayar? Ulaika alladhina hadallahu. Waɗancan annabawa da aka lissafa tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe, hadallahu. Su ne wanda hadahumullahu. Su ne wanda Allah ya shiryar da su. In dai shiriya kake so, to wa'annan Allah su ne Allah ya shiryar da su. In dai kai ma kana so ka ɗoru kan shiriya, sai ka hau kan shiriyansu. In dai kana so ka samu aljanna, sai ka hau kan shiriyansu. In dai kana so ka tsere wa wutar lahira, sai ka hau kan shiriyansu. Don wannan dalili Allah ya ce Annabi Muhammadu, kai na ƙarshe da muka turo ka, fa bi hudahu muqtadi, da yanda suka yi za ka yi koyi, da shiriyansu za ka yi koyi. Kai sallah irin tasu, kai azumi irin tasu, kama kutiba alal ladina min qablikum. Kai sallah, Zakariya, Yahaya, Musa, Ibrahim, Adamu, Nuhu, dukkan su kowa yayi sallah. Addinin ku iri ɗaya ne. Ku ji Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce ya qaumi in kana kafura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allahi fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun alaikum amrukum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin. Yace in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimina. Annabi Nuhu kenan ya ce an umurce ni in zamo daga cikin musulmi. Don Annabi Adamu yana gabansa, su Annabi Idrisu suna gabansa. Annabi Muhammadu da ya zo sai ya ce kul inna ma umirtu an abuda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimina. Da shi da Annabi Nuhu uwa ɗaya uba ɗaya a cikin addini. Haka su Annabi Ibrahim. Don haka duk wani malami da zai zo ya ce addininsu daban-daban ne, muna jiransa akan tebur ya zo ya kawo mana dalili. A ina kuma ya samo dalilin nasa? A wajen Allah da ya aiko su, ko shaci faɗi a gefe, ba a cikin littafin Allah ba? Dukkan addinin su iri ɗaya ne, ko Qur'ani duka zai gwada mana bayan wannan gwada mana da yayi. Yan uwa musulmi, wa'annan su ne Allah ya ce Annabi Muhammad ya hau kan addinin su. Su ne ya ce masa sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Su ne kuma Allah ya ce wa manzon Allah faqin wajhaka lid-dini hanifa, wannan addini kurun ka miƙe kansa kawai, in ji Allah. Wa amur ahlaka bis salati wa wannan sallah da ka same ta, ka umurci iyalanka kuma kai haƙuri a kanta, ita za ka yi ya Rasulallahi. Don haka kar a kawo mana gibi, kar a kawo mana cakuɗe, a ɗebo hukunce hukuncin waje a kawo cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani mu ya gurɓace, mu rasa ma har gaba ɗaya mu manta da Allah, mu yi allolin da ba su da iyaka. Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai yake da haƙƙi. ‘Yan uwa musulmi, wa ba'da ha'ula'il anbiya'i kassa Allahu nabiyahu sallallahu alaihi bil kalami wa kallamahu fi surati Zumari. Bayan waɗannan annabawa, Allah ya keɓance manzonsa sallallahu alaihi wasallama a cikin suratul Zumari aya 26, aya 20, 62, 63, 64, 65, 66, ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء.
Na'am.
وهو على كل شيء
Ce Annabi Muhammadu ka gaya musu, Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komi. Jama'a, ina akwai wanda ya halitta a duniya nan, a daga hannu a nuna mana shi. Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine ya halicci dukkan komi, kuma dole sai yanda yayi da su. Wa huwa shi ko ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, wakilun, shine wakili, shine mai lura da su, shine mai ba su lafiya, shine mai duba lafiyansu, shine mai ba su abinci, shine mai tsara musu addini, in ji Allah subhanahu. Gaban ya ce,
له مقاليد السماوات والأرض.
Na'am.
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidu samawati wal ardi, makullai, mabudai, mabuɗin sammai da ƙasa gaba ɗaya lahu nasa ne. Lamul mulki lahu, jari wa majarurun nan, lahu nasa ne. Babu wani wanda ya mallaki mabuɗin sammai da mabuɗin ƙasa. Shi ke buɗe ruwa ya sauko, shi ke buɗe alheri ya sauko, shi ke buɗe ƙasa tsirrai su kuso ku samu abin da za ku ci da dabbobinku. Jama'a, in an samu mai irin wannan mukami a bayan ƙasa, kai sama da ƙasa, in an samu mai irin wannan mukami, ƴan uwa musulmi, wannan ya zo ya tsara mana addini za mu bi. In ba mu bi shi ba, to mun kafirta. To kuma a ina yake a duniya? Babu. Don haka Allah shi kaɗai, kowane ɓangare, duk abin da Allah ya tsara shi kaɗai za a bar masa shi. Aikin mu bi ne. Dole kawai sai dai mu bi kuru, amma ba mu da namu, mala'ika ne ko annabi, balle maluma, balle mutane haka. Yan uwa musulmi, don haka lahu maqalidu samawati wal ardi wallazina kafaru bil batili ko bi ayati llahi, waɗanda duk suka ƙi ayoyin Allah nan da Allah yake karanta musu, waɗanda duk suka kafirce wa ayoyin Allah nan, Allah ya ce ka ƙyale su Annabi Muhammadu, sauran annabawa ku ƙyale wanda ya kafirce wa ayoyin da Allah ya baku. Ana tada kiyama, ulaika humul khasiruna, su ne masu hasara. Wato khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati, sun yi hasaran kansu, sun yi hasaran iyalansu ranar kiyama, suna kallo za a jefa su a wuta, inji Allah, duk wanda suka kafirce wa ayoyin Allah. Ya ce,
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Haba mutane, haba mutane, haba mutane. Allah ya ce Annabi kul ka faɗa musu, afa ghairar lahi, yanzu wani Allah ba Allah ba. Annabi Muhammadu Allah ya ce ya gaya mana, afa ghairar lahi, yanzu wani Allah. Wai shin ko mutane ba su san wani Allah ba ne? Idan ba su sani ba, mala'ika wani Allah ne ko shi Allah ne? Annabawa wani Allah ne ko su Allah ne? Waliyai wasu Allah ne ko su Allah ne? Maluma wani Allah ne ko Allah ne? Dukkan halittan duniya wani Allah ne ba Allah ba. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka tamkul afa ghairar lahi, yanzu wani Allah, ta'amuruni kuke umurta na a matsayina na Annabi Muhammadu, a'budu, in bi dokansa, in bauta masa, ya tsara min wani abu, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Malam, kun ji abin da Qur'ani ya kira su. Duk wanda ya kau da kai ga littafin Allah, ya kai ka littafin wani min dunillahi gairan lahi, to wannan mutumin jahili ne. In ka bi shi kai ma jahili ne. Domin baka da hujja wajen Allah ranar kiyama, baka da hujja wallahi, baka da hujja. Yace wa laqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
Na'am.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Haba malam, wannan fa Annabi Muhammadu ne Allah yake faɗa wa haka. Annabi Muhammadu ne ya ce ya Rasulullahi tsaya ka ji, Allah sa ke gaya masa, wala qadi, wala qadi, alwawu harfu adafi, allamu lamu ta'kidi, qadi harfu taqiqi, wanda ya musanta kafiri ne kawai. Allah ya ce wala qadi uhiya ilaika, Annabi Muhammadu, haƙiƙa mun yi wahayin Alƙur'ani zuwa gare ka, ba kai kaɗai muka fara yi wa wahayi ba, wa ilal ladina min qablika, mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka riga kafin kai ka zo, su ma mun masa wahayi. Duk wahayin ku iri ɗaya ne. Yanzu Allah ya ce musu walau asharaku la habida anhu, annabawan nan duk da sun yi wa Allah shirka da ya rusa su. To kai ma wahayin duk iri ɗaya ne. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama la in asharakata, don Allah ka ji, la in asharakata, la in asharakata, lallai idan kai shirka, kai Annabi Muhammadu, ka haɗa ni, ni Allah da wani, ka min katsa landan ko ka haɗa ni da wata halitta wajen tsara addini, la yahbatanna amaluka, ba sauran annabawan ba, kai ma kanka la yahbatanna amaluka, aikinka zai rushe.
Zan maka ritaya a annabta, sannan aikin da kai a cikin annabtan duk na rusa, ka koma zero. Dan Allah a annabi Muhammadu ya faɗa, idan Allah ya masa shirka, to wani uban ne zai yi shirka kuma Allah ya ƙyale shi? Ku dubi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mutane sun koma bautan mutane, su koma lahira su samu ba su da addini malam, a buɗe musu wutan jahannama su shiga, akwai wanda zai ki? La yahbatanna wa la takunanna minal khasirin. Allah ya ce ya rasulullahi, babu shakka ina gaya maka, in ji Allah sa, idan ka haɗa ni da wani ka mini shirka a lahira, in an tsaye da ita, wala takunanna minal khasirina, lalle zaka zama daga cikin masu hasara. Amma kai ka zo ka haɗa Allah da wani, ka rungumi littattafai ka bar na Allahnka, ka rungumi malamai ka bar annabi Muhammadu, ka rungumi duk abin da ka runguma ka kawo za ka jefa a cikin addini, kuma ka je lahira, wato kai kuma Allah ya ƙyale ka. Ga matsayin annabi Muhammadu, kai kuma meye mukamin ka a lahira? Yan uwa musulmi, ya ce
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
bal annabi Muhammadu harfin intiqali ya rusa duk shirkan da za a yi. Bal kar ka haɗa ni da wani, bal kar ka bauta wa wani, bal kar ka ɗauki dokan wani. Allah, malam kaji malam, wani maf'uli ma mai ƙarfi. Allah lafzul jalalati maf'ulun bihi muqaddamun mansubun ala ta'zimi, malam muqaddamu fi'ilihi liquwwatihi, domin ƙarfinsa. Ba a ce ma fa'abudillah ba, a'a, Allah fa'abud, Allah kaɗai, Allah kaɗai, Allah kaɗai, fa'abud, bauta masa. Kar ka yadda ka haɗa shi da wani ya Rasulallah. Kuma wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya, ka je ka yi ta ibadanka kawai. Wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqini, ka yi ta bauta ubangijin har mutuwanka ta zo maka, mun dora ka akan addini ya Rasulallah. Shine godiyar Allah. Yace gaban
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Na'am. Yace gaban fa.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Walidha, saboda haka kullu anbiya illahi, dukkan annabawan Allah da Allah ya jera mana, la yashra'una shar'a, ba sa ƙaga shari'a, bal Allahu huwa shari'u, Allah shine mai ƙaga shari'a. Kama ƙala ta'ala fi surati Shura, aya ta 13, aya ta 14, aya ta 15, ya ce shara'a lakum minad dini. Malam kaji, shara'a lakum minad dini, shara'a fi'lu madin mabniyun alal fatahi wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu Allahu, ay shara'a Allahu lakum minad dini. Allah ne ya shar'anta muku addini. Yana faɗa wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kuma addinin nan da na shar'anta muku, ma wasa bihi Nuhan, wannan addinin ne na yi wa annabi Nuhu umarni na masa wasiya. Yanzu annabi Nuhu ya ce wa ana awwalul muslimina, annabi Muhammadu ma ya ce wa ana awwalul muslimina. Malam Allah ya yi gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma wasa bihi Nuhu wallazi auhayna ilaika, to wannan addinin ne na yi wahayinsa zuwa gare ka, ba wai wani sabo ba ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma wasaina bihi Ibrahima, wannan addinin ne muka yi wa Ibrahim umarni muka masa wasiya yayi. Wa Musa, shi muka yi wa annabi Musa umarni da wasiya. Wa Isa, shi muka yi wa annabi Isa wasiya da umarni yayi. Wannan addinin naka annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce annabi Muhammadu ya zo da sabon addini, muna neman sa a tebur, ya zo ya faɗi abin da Allah ya ce. Ga mu, mu yi tebur da tebur. Za ku zo ku gurɓata mana addini, ku raba annabawan Allah. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Annabawan nan duk wanda ya raba tsakanin su kafiri ne. Ba sa rabuwa, addinin su iri ɗaya ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, gaba ɗayan su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a raba annabawan Allah. Eh, ba a raba annabawan Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa Musa wa Isa gaba ɗaya da suka zo muka ce musu an aqimu dina.
Don Allah ku ji hikima wajen Qur'ani, ku ji hikima wajen Allah. Ba su bi zamani ɗaya ba. Kowanne annabi ake faɗawa na ƙarshe, yana faɗa masa yanda ya umurci annabawan. Ya ce gaba ɗaya dama abun da nake so da ku, an aqimu dina, ku tsaye da addinin nan guda ɗaya. Dukansu aka ce ku tsayar, sai aka ce addina, wannan addini. Ba kowa ya tsaye da addininsa ba, ɗan uwa musulmi. An aqimu dina, ku tsaye da addinin nan, wala ta tafarraqu fihi, kar ku rarraba a cikin addinin nan. Kar na Adamu yayi daban, na Musa yayi daban, na Isa yayi daban, na Ibrahim, na Musa, na Haruna, na Yusufu, na Yaqubu, na Annabi Muhammadu, kar ku yadda yayi daban. Ku tsaye da addinin nan, wala ta tafarraqu fihi. Wannan addinin naku kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Mushrikai waɗanda ba su yadda da Allah ba, wanda ba su yadda da Allah shi ya tsara addinin annabawan nan ba, dole sai wasu halitta sun sa masa hannu, su ake kiransu mushrikai. Wannan abun yayi nauyi a kansu. An yi rigima da Ibrahim, an yi rigima da Musa, an yi rigima da Isa, duk mushrikai sun, an yi rigima da Annabi Muhammad, mushrikai sun far masa. Malam, shi yasa Allah ya ce mushrikai wannan abun ya musu nauyi, ba za su iya ba, Allah shi kadai shi zai tsara musu addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kabura alal mushrikina ma ta Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah shi ke zaɓen wanda ya ga dama. Ya zabi wannan annabawa, aikin mu bi kawai. Wa yahdi ilaihi man yunib, Allah kuma subhanahu wa ta'ala yana shiryar da wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare shi. Don haka a maida al'amari zuwa ga Allah, a koma ga littafin Allah. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Duk wanda aka ba su littafi suka nace da karanta alqur'ani babu dare babu rana, ba shakka wa'annan sun yi imani da shi kuma za su gane addinin su a ciki, inji Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kenan waliza amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wasallama fi suratul an'ami, haka Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
wasallam.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Na'am.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Yace menene ayar ka?
وما تفرقوا.
Wa ma tafarraqu, ba su rarraba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da bayan ilimi ya zo musu. Yan uwa musulmi, masu attaura, masu injila, masu qur'ani, malam, ba su rarraba ba, suna guda ɗaya, annabi allan su ɗaya, alƙiblan su ɗaya, annabin su ɗaya, alƙur'anin su ɗaya, alƙiblan su ɗaya. Amma sai suka zo suka watse don iya shege gaba ɗaya, kowa ya kama nasa. Yan uwa musulmi, ba su rarraba suka yi wannan haukan ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da bayan ilimi littafin su ya zo musu, masu attaura in attaura, masu injila injila, masu qur'ani qur'ani, wato bagayan bainahum, saboda kiyayya kurun tsakanin su, wannan bai sun wannan, kowa ya ɗebi nasa kamfanin. Ma ga yanda za a yi jerin gwanuwar in kiyama ta ɗaya. Malam, wa innal ladhina urisul kitaba, lalle waɗanda aka gadar musu littattafai, Annabi Musa ya gadar da nasa, Isa ya gadar da nasa, Annabi Muhammadu ya gadar da nasa. Da ya zo mutuwa Allah ya ce kar ka damu, walaula kalmar sabaqat min rabbika laqudiya bainahum, ba don kalma da ta rigaya zuwa gare su ba.
كلمة سبقت
Allah ya ce duk shirkan da ka masa, ko kai Fir'auna ne, zai barka ila ajalin musamman, sai lokacin ajalinka ya cika ya kashe ka ba. Allah ce laqudiya bainahum, da an kife duniyan da mutanen nan gaba ɗaya, da an halakar da su. In ji Allah ya ce wa innal ladina urisul kitaba, lalle waɗanda aka gadar musu da littattafan nan gaba ɗaya, lafi shakkin minhu, suna min ba'adi min menene min ba'adihim, bayan annabawan nan waɗanda suka gaji littattafan, lafi shakkin, suna cikin shakka da kokonto, muribin, masu zurfi a cikin kokonto.
من بعده من بعده.
Don Allah dubi yadda aka gadar mana da alqur'ani. Allah fa subhanahu wata'ala ya ce annabi Muhammadu kar ka damu, thumma awrasana alkitaba alladhina tafaina min ibadina. Kaga Allah yayi gaskiya. Ya ce kar ka damu, ko mun karɓi ranka, littafin alƙur'ani za mu ɗauke shi mu zaɓi wasu mutane mu gadar musu shi, za su ci gaba da shi daga nan har kiyama ta tsaya. Ga mu Allah ya ɗora muka alƙur'ani nan. Don haka ƴan uwa musulmi a kula da wannan alƙur'ani, gado ne daga Allah. Don haka in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗakar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a cikin wato suratul an'ami aya 162.
163, 164, 165, inda qaulihi ta'ala ya ce qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce kul, annabi Muhammadu, ka gaya musu, kowa ya kintsa, inna salati, lalle sallata da nake. Ku ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kyau, ƴan uwa musulmi masu Qur'ani. Inna salati, lalle sallata, wa nusuki ko da sauran ibaduna da yanka da zan yi wanda za a ci na nama wanda Allah ya halatta mana dabbobi, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Allah ubangijin dukkan halitta shi ya tsara mini shi. Daga Allah ne, babu wanda ni na yi da kaina, in ji annabi Muhammadu, dukkan su lillahi rabbil alamin. Yaya za ka zo ka ce sallan ka bata alqur'ani? Annabi Muhammadu Allah ya ce sallansa tana qur'ani, Allah ne ya tsara masa yadda zai yi. Ga ayoyi nan mun baku adadin rako'inmu da adadin sujjadodinmu da adadin kai har da adadin kabbarorinmu a cikin alqur'ani. Kuma in kai buga na shekara duk zai baka su, ga su nan kuma zai fito maka daidai. Ɗan uwa musulmi, don haka annabi ya ce inna salati, ni kan sallan nan da kuka ga na yi, wa nusuki da sauran ibaduna har da yanka da zan yi in ci nama, wa mahayaya da gudanar da rayuwata, wa mamati da mutuwata, ya ce lillahi rabbil alamin, dukkan su shiri ne daga Allah ubangijin dukkan halitta. Ni annabi Muhammadu babu abin da na yi da kaina, dukkan su shirin Allah ne. Sallah ta gata, rayuwa ta gata, addu'a ba sauran ibaduna, azumi wa dukka ga sunan dai, aure na duka ga sunan, inji Allah. Kai rayuwar da zan yi ma sai da Allah ya gwada mini, ko tafiya zan yi a hanya sai da Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi kana mai girman kai, ka tafi normal kawai. Kai magana da zan yi sai da ya ce wala tusair khaddaka linnas ka waƙa wato abin min sautika. Gashi nan sun Luqmanu, in magana za ka yi ma wa kaso fi mashika wa kazo min sautika, in za ka tafi kar ka tafiyan hauka, ka tafi daidai. In za ka yi magana kar ka yi magana irin na muryar jaki, ka yi magana daidai. Kai komi nawa, in ji annabi Muhammadu, ya ce sai da Allah ya faɗa min yadda zan yi a cikin Alƙur'ani. Duka lillahi ne. Annabi Muhammadu ya ce ba abun da na tsara wa kaina, wa mama da rayuwata, wa mamati ka hadda mutuwata. Hatta mutuwa wannan sai da Allah ya turo hankaka ya gwada mana yadda za a tona kabari. Fa ba'asa Allahu guraban yabhasu bil ard yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Han ta sallah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala duk munafikin da ya mutu annabi, in dai ka gane shi kar ka masa sallah. Kaga in an mutu ana sallah, ba ma sallan ba, wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya akan kabarinsa, ba tsayawa kamar furoya ba, kar ka tsaya ka masa addu'a kan kabarinsa bayan an binne shi. Duk komi sai da Qur'ani ya gwada mana, ya gwada annabi Muhammadu, ya ce wa mamati, mutuwa na ma sai da Allah ya tsara mini. Duka ga wani rabbil alamin. Yace mi gaba?
لا شريك له.
Na'am.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Kuma la sharika la, da Allah dan annabi kuji, la sharika la, da ya zo tsarawa mini wannan addini, da ya zo tsara mini wannan sallata da mutuwata da rayuwata, la sharika la, ba wanda ya sa masa hannu. La sharika la. Kai yanzu kana son annabi Muhammadu ka ce Allah ya turo masa ya koma ya tara sahabbai ya ce ga ganinsa haka za a yi. Kana son annabi Muhammadu, kana son ka haɗa annabi Muhammadu faɗa da Allah? Ya ce to la sharika la, sanda ya tsara min wannan babu wanda ya sa masa hannu, inji Allah, inji annabi Muhammadu. Wa bidhalika umirtu, ni kuma da wannan abun da na gaya muku umirtu, ni aka umurce ni, umurni na aka min, inji annabi Muhammadu, ba ni na tsara ba abin da na tsara a addini. Wa bidhalika wa ana awwalul muslimina, ko ku yadda ko ku miƙa wuya ko kar ku miƙa, annabi Muhammadu ya ce wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon mai miƙa wuya, ni na duk tsarin Allah na miƙa masa wuya na zama musulmi, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaya zaka haɗa annabi faɗa da Allah sallallahu alaihi wasallama? Kana ji abin da Allah yake ce masa, Qur'anin nan na baka shi, wato wa ma huwa biqawli kahin qalilan ma tu'minu wala biqawli sha'ir qalilan ma tadhakkaru tanzilun min rabbil alamin. Gashi nan ya ce saukarwa ne Qur'ani nan min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan halitta. Yace masa a gaban walau, karanta min mana inda
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Yace Yace Bayan tanzilun min rabbil alamina, Qur'ani saukarwa ne daga wajen Allah ubangijin dukkan halitta, tsarinsa ne zalla. Yace to kai Annabi Muhammadu, a matsayinka, a matsayin Annabi Muhammadu wanda na bashi tanzilun min rabbil alamina, sai ya kawo masa harfin lau, harfin imtina ilimtina wujuban. Manzon Allah bai yi ba kuma bai yi ba har ya gamu da Allah, bai yi wa Allah wannan abun da Allah zai faɗa masa bai yanzu. Yace walau inda taqawwala alaina, Annabi Muhammadu ya ƙago mini zantuttuka wanda ba sa tanzilun min rabbil alamina alaina, ya ce mu muka faɗa, alhali ba mu muka faɗa a tanzilun min rabbil alamin ɗin nan ba. La akhadna minhu bil yamin. Yace in Annabi Muhammadu ya shirya wata magana ya ce ta wace baya tanzilun min rabbil alamin nan, ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama Annabi Muhammadu da hannun dama mun kama shi. Bayan mun kama shi da ƙarfi, sun malaqata'na min hulwati, da mun yanke masa jijiyan wuyansa. Kuma ku masoya Annabi Muhammadu, fa ma minkum min ahadin anhu hajizina, ba ku isa ku ƙwace annabi ba sai na masa haka. In yi shirya magana ba ta ba, ya ce ta wace. Yanzu kai a matsayinka kana son Annabi Muhammadu, ka ce an yi Allah biyu, Allah ya yi tsari, manzon Allah ma ya yi tsari. Kai kana son Annabi Muhammadu kuwa? Ko dai kana so ka haɗa Annabi Muhammadu faɗa da Allah, ya bar abin da Allah ya kawo masa? Yan uwa musulmi, don haka ashe kenan yan uwa musulmi, mu kula da wannan Alqur'ani namu, mu yi tadabburi akai, kar mu da Allah biyu, Allah Allah, Annabi Muhammadu Allah, fa ba za mu samu kwacewa a ranar kiyama ba. Ku ji yadda Allah ya faɗa wa annabawan nan, ku ji yadda Allah ya faɗa wa manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan yan uwa musulmi, dole mu duba Alqur'ani, mu ga menene Qur'ani ne yake faɗa mana. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
قل أغير
Wa fi suratul Nahli, aya a cikin suratul Nahli Allah ya ce, ita ce ko? To mu je ka gama nan.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء.
Na'am.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Yace menene farkon ayanka? Qul a ghayra Allahi abghi rabba. Yanzu ku ka faɗa musu Annabi Muhammadu, a ghayra Allahi, wani Allah, abugi, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abugi zan biɗa, zan nema rabba a matsayin wanda zai tsara mini addini, wani Allah. Wa huwa rabbu kulli shay'in, gashi shine ya halutu dukkan komi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wala takasibu nafsun ko menene?
ولا تكسب كل نفس.
Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. To ni dai na cire igiya a wuyana, in ji Annabi Muhammadu, babu wata rai da ta yi wani aiki mummuna illa alaiha, face aikin zai dawo mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala tadru waziratun wizra ukhra, kuma in an tsaye da kiyama babu wata rai da za ta iya ɗaukan layin zunubin wata rai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa menene? Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makoman ku zuwa ga ubangijin ku yake, fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari bima kuntum fi takhtalifuna, ga abun da kuka kasance kuke sassabawa a ciki. Za a ware kwai da dutse in kiyama ta tsaya, za a ga masu Alqur'ani, za a ga masu bin wasu Allah. Yace:
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات.
Na'am.
ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Inna rabbaka.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi, shine wanda ya sanya ku khalifofi, a kashe wa'annan a dora wa'annan, tun daga Annabi Adamu, a kashe wa'annan, wa'annan su hau akan ƙasa. Allah shi ya a haka haka ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Kuma Allah da ya zo jera ku sai ya ɗauka darajar wa'annan sama da wa'annan, wannan annabawa, wannan annabawa, wannan man ƙasa da su. Haka Allah ya ninka duniyan nan gaba ɗaya. Wa rafa'a ba'dakum fawqa liyabluwakum fi ma atakum, don ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Waye zai gode ya bi Allah? Waye zai kangare wa Allah? Inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle ubangijinka mai gaggawan azaba ne, kowa ya kintsa. Wa innahu ko lagafurur rahim, Wato kuma lalle Ubangijinka mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba. Bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala sai yake faɗa mana cikin suratul Nahali, wato aya 35, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina asharaku law sha Allah.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Ya ce musu
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala alladhina asharaku, waɗanda suka yi shirka bayan sun haɗa Allah da wani, ba su yadda Allah kaɗai ke tsara addini ba, wannan su ne ake kiransu mushrikai. Suka ce lausha Allahu, da Allah ya ga dama, ma abada na min dunihi min shay'in, da ba mu bauta wa komi ba koma bayan Allah, nahnu mu kan wala aba'una ko ubanninmu, wala haramna min dunihi min shay, da ba mu zo mun yi ta haramta koma bayan abin da Allah ya haramta ba na komi, inji Allah. Nahnu mu wala aba'una wala haramna min shay, kazalika fa'ala alladhina min qablihim. To kamar yadda wayannan mutanen zamanin Annabi Muhammadu, mutanen zamanin mu suka aikata wajen shirka, wajen rashin yadda da girman Allah da mukamin Allah, haka fa'ala alladhina min qablihim, wayanda suka wuce ma mutanen sauran annabawa haka suka aikata daidai wa daida irin na mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ce to kai bari in gaya muku manzanni na, fa hal ala rusuli, babu abun da na ɗora wa manzanni na illal balagul mubin, sai idan ta sako kawai. Fa hal ala rusuli, istifhami ne manfi, fa hal ala rusuli ai ma ala rusuli, babu abin da na ɗora wa manzannin nan illal balagul mubin, sai isar da sako kawai a bayyane, su isar kawai, su kai min abin da na aike su, shi kadai na ɗora musu. Idan ka ɗora ka ce wani annabi ya sa wa Allah hannu a cikin addininsa, ka yi ƙarya, baka da ayan Alƙur'ani. Annabawa ba sa sa hannu, kawai su masu bin abin da Allah ya aiko su ne. Ba abin da muka ɗora wa dukkan wani manzo alar rusuli illal balagul mubin, sai dai isar da sako. Wa fi surati Shura aya ta 48, inda qaulihi ta'ala ce fa in a'radu.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Na'am.
إن عليك إلا البلاغ.
Kar ya haɗa ka ta toshe abun nan ba. Na'am.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Na'am.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ya ce fa in aradu, ya Rasulallahi, wannan sako da ka kawo musu, ka nuna Allah kaɗai ke haƙƙin ya tsara addini, sai dai abi. Fa in aradu, idan suka bujure, yau ka gashi sun bujure malam. Wannan ya kawo mu nasa Allah, a ni mazhaba kaza nake, a wancan mazhaba, a ni wannan dariƙa, a ni ƙungiya kaza. Malam dubi yadda suka bujire wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kuma ƙarƙashin mutanen Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To idan suka bujire, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka akan su ka tilasta su ba, lasta alaihim musaitir, ka faɗi abin da muka aike ka kurun ka tafi ka ba su duk, inji Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ya ce menene gaban?
إن عليك إلا البلاغ.
In alaika, kaji abin da Allah dan mana, in alaika, in mukaffafatun ai manfiya ce wannan, ba sakila ba. In alaika, in manfiya ce, ba ɓangaren inna ba ne, ba ɓangaren sharadi ba ne. In alaika manfiya ne, ai bi ma'ana ma alaika illa balagu, ba abin da yake kanka illa balagu, sai dai isarwa. Allah sa fake faɗa masa haka a addinin nan, ba abin da na ɗora maka yake kanka illa balagu, sai dai isar da sako kawai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ji matsayin Annabi, ku ji muqamin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai sani ba ya sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In alayka illa albalag wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha. Dan adam da mun bashi ni'ima sai ya ta farin ciki da ita, idan kuma mummunan abu ya same su, to zaka dan adam mai dan karen kafirci ne malam. Ga dubi yadda aka yi wa Allah, sai ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa fi suratul Ma'ida aya ta 96, Allah ya ce wa ati'ullaha, ya ku mutane musulmi ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a. Wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadaru, ku kiyayi duk sauran abin da zai ɓadda ku. Ku yi wa Allah da'a, Allah shine mai aika. Ku yi wa manzon Allah, manzon Allah shine dan aika da ya zo ku karɓa. Magana ta ƙare, biyayya ta ƙare. Wa hadaru, ku kiyayi duk wani abin da zai zo ya rusa muku wannan tsari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ce a'a, za ku ɗebo su malam wane, su ce ɗan wane, su wane ne wane, za ku zo ku cakuɓa a cikin addinin nan, kun juya wa annabi baya akan wannan kalma. Fa alamu, ko ku sani, inna ma ala rasulina albalagul mubin.
Annama.
Fa alamu ko annama ala rasulina albalagul mubin. To ku yi sani kadai akan abin da yake rasuli na kan manzonmu albalagu, isar da sako, almubiyin, wato wanda yake mabayani, inji Allah. Wa fi suratil an'ami aya 188, sayaqulu alladhina asharaku law sha eh
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Na'am.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Yace
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Yace mana
إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sayaqulu alladhina asharaku, da sannu wa'anda suka yi shirka in Allah ya kama su ranar kiyama ba, suka ga wutan jahannama kiri-kiri, ba su yadda Allah yana da mukami ba, kawai sai rannan suka ce lausha Allahu, da Allah ya ga dama, ma asharakana, ai da ba mu haɗa Allah da wani, da mun ba Allah matsayinsa, wala aba'una, ubanninmu ma da ba su haɗa Allah da wani ba, wala haramna min shay'in, da ba mu haramta wani abu da Allah ya halarta ba. Allah ya ce kazalika kadzdzaba alladhina min qablihim, kamar yadda kaji suke wannan sun ga bala'i, kadzdzaba alladhina min qablihim, waɗanda suke gabanin su mutanen annabawa ma haka suka karyata annabawan su, kamar yadda suka yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace fa hal ala rusuli ko eh
إن تتبعون
in tattabi'una illa zan, babu abun da kuke bi illa zanna, sai dai zato. Wa in an kazalika kadzdzaba alladhina min qablihim, kazalika kamar yadda kuka ji wa'annan suke wa annabi man kadzdzaba alladhina min qablihim, haka wa'anda suke gabanin su ma suka ƙaryata annabawan su.
كذلك كذب الذين
Yace me gaban?
حتى ذاقوا بأسنا.
Hatta zaqu ba'asana, haka suka yi har suka ɗanɗani azaban mu, Allah ya zo ya hallaka su, inji Allah. Yace gaban Allah ya ce to da kuka ce annabawa suna sawa Allah hannu ko su haramta wani abu, ko su Allah ya kawo su wani abu bai cika ba, su annabawan su zauna su cikata, su sawa Allah hannu su cikata masa.
قل هل عندكم من علم
Allah ya ce menene?
هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi a wurinku daga Allah, ku fito mana da shi don mu gani, mu san Allah na tsari, annabawa na tsari, balle wasu maluma. Hal inda kun min ilmin, shin a wurinku akwai wani ilimi na sani, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi daga littattafan Allah, ba littattafan da mutane suka wallafa ba, su suka sa mu shirka. Fito mana da shi ilmin. Idan babu wannan ilmin, kai Allah a wata sura a Ahqaf ya ce au atharatin, ko wani dan gurbi na labari na mutanen da da suka ajiye, da suka samo daga annabawa, ku kawo mana in wani yana ƙara addini in ba Allah ba. Fatukhrijuhu lana, kamar yadda dan masussuka, ku dubi dai mutum ne ya shekara 60, 50, 100 yana sallah, a tsaye da shi tsakiyan kullum ya dame mu, hadisi ne ya kawo sallah, hadisi ne ya kawo sallah. Aka ce to ya kawo mutum ɗaya zo ya nuna hadisi daga annabi, inda annabi ya yi umarni ai sallah raka'o'i huɗu, ai sallah raka'o'i uku, ai sallah raka'o'i biyu, ai sallah raka'o'i uku. Dukkan hadisi mun gaya muku shekaru 10 da suka wuce wannan, mun gaya muku shi.
To ga ɗan Masussuka yanzu ya sake dawowa ya kira a kawo masa. Ana kana sallah kullum ka ce ai hadisi ne a Qur'anin su babu, an ce kawo hadisin yau babu, duk duniya babu hadisin wanda annabi ya ce sallu arba'a raka'atin, muna neman sa ina yake? Duka kabar ne, wasu ne suka zo kana rasulullahi yusalli arba'an kawai, duka ba mu toge ba. Mun yi wannan karatu a ganga kusa da shekara 20 da suka wuce, ƙasar mai suna fasali, ku je ku neme shi, fasalin sallah. To ga malam Masussuka ya jaddada kiran, ku ji dai yadda ya nemi hadisi. Ya ce na san yau kayi sallah, don Allah a wani hadisi? Babu, babu. Yaya hadisi zai kawo sallah? Hadisan da ba su da alaka da annabi, ba su yi zamani ɗaya ba, bai san an yi su ba. Kafin a kawo hadisi a duniya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sahabbansa sun mutu, tabi'ina sun mutu. Don a karnin Abu Hanifa ba a yi rubutu ba, Abu Hanifa bai yi rubutu ba, shine tabi'i. Waɗanda suka biyo annabi sun kare, aka haifi Abu Hanifa, kuma shine sinon Maliki, Maliki kuma shine tabi'i tabi'ina. Sai da Hanifa ya wuce, Maliki ya zo. Malam, me ya gama su da annabi? Sannan su Buhari kan ma suna can yara ne ƙanana, don Buhari jikan Maliki ne, almajiran Maliki suka karanta da Imamu Bukhari da Muslimu. Me haɗa su da annabi? To yaushe annabin jiran su yayi sai da suka zo suka yi hadisan yadda za a yi sallan annabi yayi sallah. Sallan mu gata a Qur'ani. Allah ya ce inna salati wa nusuki lillahi, duk Allah ne ya tsara min, gata na Alqur'ani, mun ƙirga muku ayoyi. To wani abu kake so daban a kawo maka kuma? Dole sai ka yi shirka ka ce daga waje ne aka kawo maka sallar ka, dan uwa musulmi. Eh? Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Idan ba ku kawo mana hujja ba, idan hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku kawo mana hujja, ku kawo mana hujja in kuna da gaskiya cewa banda Allah akwai wanda ya tsara sallah, ku kawo mana hujja in kuntum sadiqin. Allah ya ce in tattabi'una, idan ba ku kawo hujjar nan ba, in tattabi'una, ba abin da kuke bi illa zanna, sai dai zato. Ku je ku duba littattafan fiqhu, me suka kira fiqhu, me suka kira hadisai, furu'u zanni suka kira shi. Suka ce alqur'anu dole suka ce huwa masdarul haqqi, shine magana ta gaskiya, wa innahu la haqqul yaqin, wa innahu la haqqul yaqin. Shi alqur'ani shine gaskiya tabbatacciya. Amma suka ce duk abin da aka kawo zanna ne, sai ka kawo ka shekara 100 kana aiki da hadisi, sai wani malami ya rubuta ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ba aiki da shi. Wannan hadisi ku je ku duba introduction na Musulmi, ku je ku duba, an samu wani Jafar hadisi 70,000 ya jefa a cikin hadisai, aka kama shi aka ce a yanka shi, ya ce ko kun yanka ni aikin banza, hadisi 70,000 na watsa cikin musulmi suna aiki da shi na ƙarya. Wannan ɗin shi za a kawo mana mu yi addini da shi, wa zai biya mu a lahira? Shi ni haɗa shi annabi da su, yan uwa musulmi. Don haka in tattabi'una illa zan wa in hum illa takhrusun, in antum illa takhrusuna, babu abun da kuke bi sai dai zato kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abun da kuke bi sai dai zato, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha qala lana fi suratin Nahl aya 116 inda qaulihi ta'ala wala taqulu lima tasifu.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام.
Eh mana.
هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Na'am.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Don haka Allah ya ce mana a cikin suratul Nahl aya 116, ya ce mana wala taqulu, kar ku yadda ku ce, lima tasifu alsinatukumul kadhiba, ga duk abin da harshen ku ya raya muku na ƙarya kawai. Wala taqulu alsinatukum kadhiba ala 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 hadha haramu, ku ce wannan haram ne, hadha halalun, wannan halal ne, wa hadha haramun, wannan haram ne. Kul, ku jira Allah, ku jira Allah, Allahu yuhallilu wa yuharrim. Allah kaɗai yake halattawa yake haramta. Ku kar ku yadda ku faɗi abin da harshen ku ya raya muku, ku ce haza halalun, wannan halal ne, haza wa haza haramun, wannan haram, litaftaru ala Allahi likadiba, don ku yanka wa Allah ƙarya. Innal ladina, ku sani lalle wa'anda duk Yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, suke shirgawa Allah a cikin ƙarya a cikin addini, ana tsaye da kiyama la yuflihuna, ba za su samu aljanna ba, in ji Allah. Wa fi suratul Ahqafi, cikin suratul Ahqafi aya ta 3, inda qaulihi ta'ala ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Eh mana. Yace
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Asul Ahqafi aya to Allah ce kul, annabi Muhammadu ka faɗa musu, ara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillahi, duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah nan, komi yayi mala, ko mala'ika ne, ko annabawa ne, ko salihai ne, ko waliyai ne, ko shaidanu ne, kuna bauta musu. Yace to aruni ma za khalaqu min al-ardi, a bayan ƙasan nan ku gwada mini abun da suka halitta a bayan ƙasan nan. Mu ɗauki kiyashi, shine mafi kankanta muke gani ga idonmu. Sun yi kiyashi? Ba su yi kiyashi ba malam. Annabi Muhammadu ne fa yake wannan magana, ya ce aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-ardi. Idan ka ɗauka wai gumaka ne na itace, to mala'ikan yayi kiyashi? Idan ka ɗauka annabi gumakan sassaƙa yake faɗa, to annabawan sun yi kiyashi? Idan ka ɗauka gumaka na duwatsu annabi yake faɗa, to salihan sun yi kiyashi? Ba Allah ya ce duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min duni lan yakhluqu dhubaban wa la yatama'ula. Ko duk duniya sun taru ba za su iya yin guda ba ne. Ba Allah ne ya faɗa ba. Annabi Muhammad ya ce aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-ardi. In dai akwai masu tsara, ku gwada mini masu tsara addini nan miye suka halitta a cikin bayan ƙasa daga cikin halittun Allah, in ji annabi. Mina amlahun shirkun fis, to mun ji ba su yi kiyashi ba, ba abin da suka yi halitta a bayan ƙasa cikin halittun Allah. To amlahun shirkun fis samawati, ku bani labari sadda Allah ke gina sama, sun miƙa masa ruwa, sun miƙa masa bulo, sun miƙa masa kurangan da zai taka ya hau, sun miƙa masa wani ƙala, wani kayan aiki, sun miƙa masa suminti? Shi ne shirkun fi samawati. Akwai tarayyar da suka yi suka taimaka wa Allah aka haɗu aka gina sama? To Allah kaɗai shi ne ya shirya addini. In dai babu, to ba wanda isa shirya addini. Sallah ne, azumi ne, zakka ne, haji ne, aure ne, duk wata irin mu'amala, kasuwanci ne, abin nan ne, gashi nan, sai dai Allah shi kaɗai. Idan babu, in ku an samu wanda ya taya Allah aikin sama aka gina ta, to wannan ya zo in ya tsara addini, in ba mu bi ba mu kafirai ne. To ina yake a duniya? Babu shi malam, babu shi. Ku gona min ma za ka laƙu min ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha. Ku zo mini a alqur'ani dai annabi ya ce babu, to ku zo min da wani littafi qabli hadha, kafin zuwan qur'ani, in akwai littafin Allah da ya irin wannan magana ku kawo min shi. Aka laluba babu. Annabi ya ce to au atharatin bil ilmi, ko wani gurbin ilimi wanda annabawa suka bari cewa akwai wanda ya taya Allah irin wannan aiki har da zai iya tsara addini, to ko irin dan wannan gurbin ilimi ku kawo min, inji annabi. Malam, babu a duk duniyar nan, babu. Ku zo min da wani littafi daga Allah, ko au atharatin in kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya akwai wanda ya sa wa Allah hannu a cikin addininsa. Ba wai maganan gumaka ba ne ake, an wuce wannan. Yanzu ka sassaƙi gumaka, ka ce daji ka ciro, ka fudda kafa, ka yi sassaƙa, ka fudda shi, ka zauna shi banga banga yana kallon ka baya magana, ka zo ka sun ƴaƴanka ma za su maka dariya. An wuce wannan matsalar yanzu, wannan abu an wuce shi. Ana maganar littattafai da suke ɓadda mutane kawai yanzu, dan ba musulmi. Don haka babu wannan ilimi, in ji annabi. Wa fi surati Yusufa aya, a cikin surati Yusufa aya 106, wa ma yu'minu aktharuhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Allah da kansa ya ce yanzu ya gane dai kawai, wa ma yu'minu aktharuhum billahi, mafi yawan mutane, mujuratin mutane na bayan duniya gaba ɗaya, wa ma yu'minu aktharuhum, mafi yawan su ba sa yin imani da zancen Allah nan, illa wa hum mushrikun, dole sai sun yi shirka, dole sai sun ɗauko tarayya, kishiyoyi sun sa wa Allah. Allah na yi, su ma suna yi. Allah ce sun zama mushrike mafi yawan su, inji Allah subhanahu wata'ala.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa fi suratul ma'idati aya 99, wa ma 'ala rasuli illa al balagh.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Yace gaban.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce ma alar rasuli, a faɗa muku wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taɓa ji ba ya ji, wanda ya manta ya tuna. Ma alar rasuli, babu abin da kan yake kan manzon nan, ba abin da muka tsora wa manzon nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama illa balagu, sai da isar da sako, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul nisa'i aya wato 59, Allah ce subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Yace mi nan?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Eh mana.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Yace mana.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Suratul Nisa'i aya 59, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaji harfin nida'i lil amani lil mu'minina. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiullah, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah da'a. Duk wanda bai yi wa Allah da'a ba kafiri ne. Wa atiur rasula, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Duk wanda bai yi wa manzon Allah da'a ba kafiri ne, domin Allah shi ke aiko manzon Allah ke iso da saƙon. Wa ulil amri minku, ku yi wa ma'abuta jibantan al'amarin ku da'a, wato mutane waɗanda ba annabawa ba ne su, amma mutane ne masu jibantan al'amuranku. Maluma suka ce mana akwai sarakuna, akwai masu hukunci wanda in sun kafa doka dole ka bi ta, in baka bi ta baka ɗanɗana kuɗarka. Akwai kuma ulil amri waɗanda suke za su kira ku zuwa ga littafin Allah, auna ila kitabillahi. Idan sun kira ku zuwa ga littafin Allah to ku bi su. Maluma sai suka kasa abu, suka ce atiullaha, ku bi alqur'ani, wa atiur rasula, ku bi hadisai. Ni ya haɗa annabi da hadisai? Rasulu manzo jiki, kungo kai musu gashi na kawo muku. Wai suka ce hadisai shine atiur rasula. Kai ka taɓa jin ma kafirci irin wannan tukunna? Hadisai shine rasulan, za a samu wannan na ƙarya, wannan na gaza, wannan ya zagi annabi, wannan ya kaza kaza, wannan ya yi kaza kaza. Na shine annabi. Annabin ne a samu na gaskiya, a samu na ƙarya a cikinsa. Suka ce wa abi annabi wa ulil amri wa abi fiqhu. Dan Allah dan annabi ka je cikin fasara ta ganganci. In baka samu abu alqur'ani ba to sai ka je hadisi. To kenan idan kana so a hankali, Allah na gaban annabi, ai manzon Allah na gaban Allah kenan. Domin an duba, an duba ana Allah babu, sai ce to aje ana annabi. Wato annabi shi yayi wannan da kansa, ba Allah ba. To sai aje a samu, sai gashi an samu a cikin hadisi. To in an samu a cikin hadisi sai ni shikenan annabi ya zama Allah ya kaga muku. To in ba a samu ana annabi ba to sai a je cikin fiqihu. Wai fiqihu kuma in ba a samu a hadisi ba a je fiqihu. To kenan fiqihu suna gaba da annabi kenan. Malam, kaji yadda addinin mu ya zama, sai ka ce addinin bori. Malam, to menene wannan aya take nufi? Ita ce fassarar da na muku. Ku bi Allah, Allah shi ke turowa. Ku bi manzon Allah da ya kawo ku ce kun karɓa kun yi imani. Ku bi ulil amri, ulil amri yanzu gashi nan maluman duniya suna karatu, su ɗauki littafin Allah, amma duk wato ya zama mai kira biyu, auna ila kitabillahi in bani Isra'ila, idan Annabi Muhammadu alqur'ani. Fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Bana ku je ku ta wa'azi alqur'ani. Duk wanda suke wa'azi alqur'ani ulil amri ne, ba zancen su ba ne, zancen Allah da aka kawo duka nafsu shay'i, abu guda ɗaya ne. Allah zai turo alqur'ani, manzon Allah ya iso da shi, manzon Allah baya nan, malamai su ɗauka. Wata kun minkum ummatun yad'una ila alkhair, a samu malamai daga cikin ku su ɗauki wannan aiki na annabi, wanda su ne Allah ce aurasa nan kitaban ladhi nasafaina min ibadina. Ga littafin su ɗauka su ko su ci gaba bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato suka ce wai wannan ja tsarin bori shine za a bi, in ji su wayannan mutane. Adiwallahu ya daga fa in tanaza'tum fi shay'in, idan wani ta jayayya ta zo A kanku na harkan addini, da dai ana tafiya sosai, wannan suka kaure da jayayya. To farudduhu ila Allah, kuma da jayayyan zuwa ga Allah, war rasuli, zuwa ga manzon Allah. Tashin farko an cire ulil amri kan tukunna. Tashin farko farudduhu ila Allah war rasuli, daga nan kace in kuntum ina ulul amri din, kuma da shi zuwa ga Allah. Allah shine mai alqur'ani, ya turo manzon Allah, manzon Allah shi ya zo da shi, shi za ku zo ku ce masa yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza. Shi kuma ba zai ba da ansa ba sai Allah ya ce kul ka ce kaza, kul ka ce kaza. Shine ma'anar ulul waqi'ur rasula. Da aka zo maganar rigima sai aka cire ulul amri. Fa in tanaza'tum furduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah. Allah shi ya turo Qur'ani, manzon Allah shi ke iso da Qur'ani, ku je ku tambaye shi. Eh, ba wai hadisai ba. Haka za ku in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika, hakan da za ku yi in rigima ta zo muku, ku koma da shi cikin Qur'ani, ku zo ku tambayi Annabi Muhammad yana da rai, za a ce yas'alunaka, za a ce masa kul kaza. Khairun wa ahsanu tawila, shi yafi alheri, shi yafi kyawun fasara, shi yafi kyawun samun ƙarshen al'amari. Wa fi shu haka za su kyawun al'amari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi surati shura aya 9 aya ta 10, Allah ya ce amittakhadhu min dunillahi.
أم اتخذوا من دونه أولياء.
Na'am.
فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Suratul Shura aya ta 9 aya ta 10 ya ce amittakhadhu min dunihi awliya'a. Mutanen nan da suke irin wannan mushrikanci, ko sun riki wasu koma bayan Allah auliya'a, masoya ne. Auliya'a nan wanda za su tsara musu harkan addini, su ba su lafiya, sannan su ciyar da su, sannan su azurta su, sannan su talauta su. Ko sun riki wasu alloli ne waɗanda koma bayan Allah, to fallahu huwal waliyu, to Allah shine mai wannan mukami. Fallahu huwal waliyu, Allah shine mai wannan mukami banda wani Allah. Wa huwa yuhyil mauta, domin shi ke rayar da matattu in sun mutu, inji Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai dukkan komi Allah kaɗai ke da iko da shi. Yace gaban
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Na'am.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To kaga tashin farko an ce farudduhu ila Allahi war rasuli, an cire ulil amri, domin Allah na aiko Qur'ani, manzon Allah na da rai, sai aka tsaya a kansu. Farudduhu ila Allahi war rasuli kawai. To sai a nan ayar ya ce wa makhtalaftun, to yanzu kuma duk abin da kuka saba, manzon Allah na da rai aka saukar da ita. Wa makhtalaftun fihi min shay'in, duk abin da kuka saba a cikin sa na komiye, inda harkan addinin ku ne, fa hukumuhu ila Allah. Allah ya cire manzon ma, hukuncin sa yana cikin littafin Allah. Fa hukumuhu ina rasula din ma, shi ma Allah ya karɓi kayansa ya rasu. Malam, Allah ya yi gaskiya, ya san manzon Allah zai rasu, ya ce aure sanar kitaba, ku kuma na gada muku da littafi, duk abin da kuke nema na hukuncin addinin ku, fa hukumuhu ila Allah, hukuncin sa yana nan a cikin littafin Allah. Ai fa hukumuhu ila kitabillahi, hukunci ku kuma yanzu littafin Allah za ku duba, babu wani sauran mai kago addini. Manzon Allah na da rai, za ku je ku tambaye shi, yas'alunaka yas'alunaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wannan manzon Allah ma an cire shi, yanzu in jayayya ta same mu, littafin Allah za mu kuma mu yi tadabbari, addinin mu yana ciki kowane iri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal muslimuna, wa ana huna na Zalikumullahu, ya ce zalikumullahu, mai tsaga muku addinin nan, wanda ya ce in kun samu sabanin addini a yanzu ku mai da shi alqur'ani kawai.
ذلكم الله.
Zalikumullahu, zalikum, mai muku wannan magana, Allahu shine Allah, rabbukum shine abun bautanku. Yace menene?
ذلكم الله ربي عليه.
Alaihi tawakkaltu, ni ma kaina annabi alaihi tawakkaltu, a kansa na dogara, sai abin da ya ce mini. Wa ilaihi unibu, kuma zuwa gare shi nake mai da al'amari, inji annabi sallallahu alaihi wasallama. Ayyuhal muslimuna, wa ana huna atakallamu alal muslimina fi anha'il alami ajma. A nan kan mimbari inda nake magana, ina magana ne akan musulmin duniya baki ɗaya.
Atazunnuna ayyuhal muslimuna anna hadhihi al-aya hiya wahdaha fil qur'ani? Kuna tsammanin wannan ayar atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tuna billahi wal kuna zaton ita kadai ce wato a cikin alqur'ani? Bal laysat wahda, ba ita kadai bace. Wala tafhamuha, wala ba za ku fahimci wannan ayan ba illa idza qarantumuha ma'a uktiha wa naziriha fil qur'ani. Ba za ku gane ta ba sai kun ɗauko ƴar uwanta, kun yi istinbadi, kun haɗa ta da ƴar uwarta da abokiyarta a cikin alqur'ani. Wabhasu fi surati shura, karrir hadhihi al-aya, am ittakhadhu min dunihi.
أم اتخذوا من دونه أولياء والله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Tafi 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 sai ka je ci tamkaran. Yace gaban nan nake so.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Ba za ku dalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Shikenan sai kun haɗa ta da wannan za ku gane ta. Amma ya za ku mana shirka addini? Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah al'an. Duk abin da kuka saba yanzu Qur'ani za ku koma, addinin ku na ciki, annabi ya ga mana littafi ya tafi ya gama. Yanzu baya duniya ballo a ce yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka. Yanzu addinin ku ya cika, kuma kafin ya resu Allah ya tabbatar masa ya cika din, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin ya rasu Allah ya riga ya tabbatar masa. Wa fi suratul ma'ida aya ta 3, wa fi surati ma'ida aya ta 3, Allah ya ce walidhalika qala al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am. Ya ce al-yawma, a yau annabi Muhammadu, soto abinan kenan, soto ma'ida aya ta 3. Al-yawma a yau, allamu lamul ahadi, hadha allamu yatakallamu ala hini nuzuli hadhihi al-aya war rasulu hayyan sallallahu alaihi wasallama. Wannan lamun yana magana a lokacin da ayar take sauka alhalin manzon Allah na da rai. Ya ce al-yawma a yau, kuma a yanzu da ake saukar da maka da ayar nan ya Rasulullahi, ni Allah akamaltu lakum dinakum, tun ba kabiran annabi Muhammadu ba, yau dai na cika muku addinin ku. Akwai musulmin duniya, akwai wani mai gadara da hadisi ko mai gadara da littafi ya zo ya ce Allah ƙarya ke bai cika ba? Shi Allah ya ce al-yawma akamaltu lakum dinakum, annabi Muhammad, yau na cika muku addinin ku, babu abun da na rage a cikin kule. Ma farradna fil kitabi min shay'in, ban a cikin Qur'ani kullum ban rage muku komi ba. Nazzalna alaykal kitaba tibyanan, Qur'ani shine bayani li kulli shay'in, ga dukkan komi. Don haka akamaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, wa atamamtu alaykum ni'mati, duk niman da ake buƙata a duniya na cika muku, wa raditu lakumul islam dina, na yi sayinin na yadda addinin musulunci na sa hannu shine addinin ku daga na har duniya ta tashi. Akwai wanda ya iso ya ce Allah ƙarya yake bai cika addini nan ba? Idan ka kawo wani abu wajen ayan nan, ka yadda ka ce ka ƙaryata Allah, ka zama kafiri, ka ce Allah bai cika ba. Don iliminka ya kasa sai ka ce Qur'ani bai cika ba. Idan ka kasa ilimi, yaushe ka iya shi, yaushe kai tadabburinsa, ka san luggansa, ka san fassararsa, ka san bakinsa, ka san yankawansa, ka san haɗawansa, har za ka zo ka ce Alƙur'ani bai cika ba. Ka tsaya gaban duniya da musulmi ka ce Qur'ani bai cika ba. Da Allah ya ce al-yawma akmaltu, to ƙarya yayi mana. Duk wanda ya ce Allah ƙarya yayi kafiri ne. Akamaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, kar a sake cewa alƙur'ani bai cika ba. Duk wanda ya sake cewa alƙur'ani bai cika ba, to Allah Ubangiji zai kama shi ya kuma gama da shi in kiyama ta ya sa shi a cikin wutan aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul ma'ida, a cikin suratul ma'ida Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Yunusa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله.
Na'am. Yace
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Yace
إن أتبع إلا ما يوحى إلي. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah.
Ya ce subhanahu wa ta'ala, wa idza tutla alaihi ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyin bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu, waɗanda ba sa fata su gamu da mu su samu aljanna, wanda ba sa tsoron su gamu da mu mu sa su a wuta, sai su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, i'tina bi qur'anin ghairi hada, Annabi Muhammadu, ka zo mana da wani qur'ani ba wannan ba, ba wanda aka aiko ka ba. Don Allah, idan an ce gairi hada, duk wani littafi a duniyar nan gairar qur'ani ne, komin darajansa a wajenka, ko qur'ani ne a zo a gaya mana gaba tebur, ka zo mana da wani qur'ani ne gairi hada, ba wannan qur'ani ba. Idan ba zai yiwu ka zo mana da wani alqur'ani ba, au badilhu, ko kai amendment nashi, ka caccanza, ka caccanza, ka mana abin da muke so a ciki. Annabi ya ce wai wai wai, maza ya rasa yadda zai da su, sai ga Jibrilu. Allah ya ce ka je ka faɗa wa Muhammadu, kul, ka ce ya ce musu, ma yakunu li, ni Annabi Muhammadu bai dace gare ni ba, an ubaddilahu, in caccanza alqur'ani, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace bari in gaya muku gaskiya, ka gaya musu, in attabi'u, in bi ma'ana ma manfiya ce, aini ma attabi'u, ba abunda nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abun nan da aka yi min wahayinsa, shine alqur'ani. Don kar ma wani ya ce maka ai to ai akwai hadisin kursi, shi ma wahayi ne. Bakar ƙarya ce. Wanda aka yi wa wahayin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wa uhiya ilayya hadhal qur'anu li unzirakum bihi, ni kan wannan alqur'ani kadai aka min wahayinsa don in muku gargaɗi da shi. Don haka qur'ani Allah ya masa wahayi, shine ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. Yace irin wannan baukaran naku, inni akhafu alaikum in asaitu rabbi azaba yawmin, inni ko inni akhafu in asaitu rabbi azaba, ni ma kaina Annabi Muhammadu, in akhafu azaba yawmin azimi, ina jin tsoron azaban yini mai girma, azaban tashin kiyama. Inni Annabi Muhammadu in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji na. Dan Allah ka ji abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, manzon Allah fa sai da ta kai ya kai ƙaransu, wa qalar rasul wa qalal ladina kafaru ne ko wa qalar rasul?
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Kayi ƙoƙari dan uwa musulmi, ahlul qur'ani, masu bin alqur'ani, kada ka zama daga cikin wanda manzon Allah zai kai ƙaran ka fadan Allah, gaban Allah ranar kiyama. Wa qalar rasul, manzon Allah ya ce wa Allah, ya rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ka bani alqur'ani, na kawo mutane na, Allah sun kaura cewa wannan alqur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk Annabi Muhammad ya kai karan sa akan qur'ani a gaban Allah, ran nan wuta za a sa shi. Hadha alqur'ana mahjura. Allah ya ce kar ka damu ya Rasulullahi, wa kadhalika ja'alna
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Wa kafa bi rabbika.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Ya ce kar ka damu, wa kadhalika, kamar yadda kaga mun baka alqur'anin nan sun ƙi shi ya Rasulullah, har ka kawo ƙara, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Haka duk annabin da muka aiko, yan iska sun yi gaba da shi, makiya littattafan sun yi gaba da shi, aduwwan minal mujrimina. Yace menene? Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ubangijinka ya isa mai shiryarwa, ya isa mai taimako, ya baka qur'ani, ya shiryar da kai. Wa innaka latahdi ala siratin ila siratin mustaqim, innaka la ala hudan mustaqim. Kai Allah ya dora ka kan shi, kaka damu. Nasira kuma Allah shi zai taimake ka haka gama sakonka, kuma ya gama lafiya lau, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji abin da wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Yace
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala allazina kafaru, kafiran sai suka sake cewa kuma to laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me ya hana a saukar masa alqur'ani jumla ɗaya a jefo masa, ko a masa irin na Annabi Musa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsila, muka rubuta masa take dukkan komai muka bashi, me yasa mu ba jumlatan wahida? Allah ya ce kar ka damu, kazalika, kamar yadda kaga mun saukar maka da shi munajjama, yau aya, yau aya biyu, gobe aya kaza, Mun yi haka yanki yankin nan ne har Qur'ani ya gama, linuthabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da zuciyanka da Alqur'ani ya zama ba za ka manta shi ba. Warattalnahu, mu karanta maka shi tartila, irin karatun da muke so. Ƴan uwa musulmi, ƴan uwa musulmi, mu guji shirka, mu guji shirka, mu guji rena Allah. Suratu Yunus tana faɗa mana fa, suratu Yunus alaihi salam tana faɗa mana, inji Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al amra." Ka gaya musu, wa ke azurta ku daga sama ya baku ruwa, wa ke tsira muku tsirrai daga ƙasa, wa ke sa muku ji, wa ke sa muku gani, wa ke fudda rayayye daga macece, wa ke fudda macece daga rayayye? Kai dungurun, wa man yudabbirul amra, wa ke tsara al'amari na addini, wa ke tsara al'amarin da za a rayu a kai, wa ke tsara al'amarin lahira, wa ke tsara al'amarin addinin ku? Malam, kaji wata tambaya daga Allah. Ya tambaya: wa man yudabbirul amra, wa ke tsara wannan al'amari? Ko su kafirin wanda ba su yi imani ba, fa sayaquluna Allah. Annabi Muhammadu, dole za su ce Allah ne. Qultu fa qultu, ka ce musu: afala tattaqun? To ku mutane na, ba za ku yi hankali ba, ku tsorita, ku tsoraci Allah? Fa zalu wa kaifa fi dinina kullu man habba wa dabba? Yaya za a yi a cikin addinin namu bayan Allah shine yudabbiru, yaya za a yi da jaki da doki kowa sai ya zo dabba ya ce shi sai ya tsara, ga Allah ya tsara? Yaya za a yi haka? Duk wanda ya ga dama sai ya tsara kawai ya ce shine addini bayan Allah ya tsara. Fa zalikumullahu rabbukum, mai tsara muku addini na rabbukum shine Allah, alhaqqu, na gaskiya. Allah ya ce a taƙaice dai, fa ma za ba'da alhaqqi illa dalal, babu abin da yake bayan gaskiyan nan ta Allah illa dalalu, sai dai bata. To fa anna tusrafu, ta ina ake kawo da hankalinku a tsarin addini na? Kawai misalin likita ne fa, likita, doctor, wanda ya je farfeso, ya iya fiɗa, ya yi komi a gefe. To sai a samu wani mara lafiya, za a masa operation, wato tiyata emergency suke faɗa, nan da awa 5 in ba a masa ba zai mutu. To sai a ce to a nemi ina wani malami ne ya fi ilimi na Alƙur'ani da nahawu da balaga da sarraf da mantiki da kowane ilimi ma tsiya. Ya ce a akwai su a garin nan. Sai aka tattara su, su farfesan su ɓangaren Qur'ani, ɓangaren nahawu, ɓangaren balaga, a ɓangaren likita ko firamare ba su yi ba. A ce ai su ne manya, a je a nemo su, a tara irin su. Shi likita yana gefe can. A ce to Allah ga da malam, mun bincika da ku ne manyan malamin nan, da Allah ga kayan tiyata, ga riga za ku sa, wannan ana sa ta ne don a yi tiyata. Wannan mutumin a awa 5 in ba a masa tiyata ba, wato zai mutu. Muka ga ku ne manyan masu ilimi na addini, to Allah muna so a masa tiyata nan da awa 5, ku ba su wuƙaƙe. To Allah za su kashe shi ne ko za su ceci ransa?
Kashe.
Mai yin likitan likita ne. To haka fa aka mana a addinin mu mana, haka aka mana. Ga Allah ya tsara, aka nemi wasu wanda ba su san sanda Allah ma ya aiko addini nan ba, aka ce su za su tsara. Haka aka mana addinin mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, muna faɗakar da ƴan uwa musulmi mu guji shirka fa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya ƙaga shari'a sai abin da Allah ya tsaga subhanahu wa ta'ala. Ku dubi tambayoyin da aka yi wa annabi kaf daga bakaran su hannasi, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ba da wato ansa da kansa. Ka je ka duba ka gani. Yas'alunaka, wato abin nan, to gashi. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, wato Qur'ani subhanahu wa ta'ala, Allah ya faɗa mana, ku dubi yanda ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, ya ce yas'alunaka anil ahillati, yas'alunaka madha yunfiquna, yas'alunaka anil shahril harami, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, yas'alunaka madha yunfiquna, ay madha uhilla lahum, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, yas'alunaka anil anfali, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Malam, guda tara wanda ba su da wau a Alqur'ani sun ƙare. Wa yas'alunaka madha yunfiqun, wa yas'alunaka anil yatama, wa yas'alunaka anil mahidi, wa yas'alunaka anir ruhi, wa yas'alunaka an dhil qarnaini, wa yas'alunaka anil jibali. Guda shida wa'anda suke da wau Alqur'ani iyakan su kenan sun ƙare. Yas'aluka Ahlul kitabi, yas'aluka nasu anis sa'ati, su guda biyu ne Alqur'ani. Ƴan uwa musulmi, sun ƙare.
Daga nan sai yas'aluna nasa ilhafa yas'aluna an anba'ikum, wannan ko ba sa cikin wayannan. Daga nan sai ka tafi wa yastanbi'unaka a shi kadai ne alqur'ani. Yastaftunaka wa yastaftunaka mai wau fin nisa'i, shi kadai ne alqur'ani. Yastaftunaka qul la yutikum fil kalam marar wawu, shi kadai ne alqur'ani. Wannan tambayoyin gaba ɗaya a annabi sallallahu alaihi wasallam akai, banda wasu mas'aloli da Allah zai ce masa kulkul na daban ba wa'annan ba. Walau kana rasulu sallallahu alaihi wasallama bi wasa'ihi ay shar'a shar'an la shara'aha min bisababi hadhihi al-as'ila. Da annabi yana kago shari'a, da an tambaye shi ya kaga da kansa. To daga wannan tambayoyi da annabi Muhammad ya kago shari'a. Unzuru ayyuhal aqul karim ila hadhihi al-as'ilati satajidu hadhihi al-ijaba wahayan min Allah. Ka duba ka ga tambayoyin duk sai da Allah ya ce kul kul bi fi'li amrin, qul fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun ta wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Manzon Allah aka umurta da kul ɗin nan. Idan famanil amiru, to kenan waye mai umurni? Allahu huwal amir, Allah shine mai umarni. Unzur fi suratul a'rafi aya 54 ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Na'am. Ala.
ألا له الخلق والأمر.
Na'am.
تبارك الله رب العالمين.
Shine mahallu shahidina. Allah ya ce ala, ku saurara mutanen duniya, wanda bai ji ba ya ji, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna, wanda ke bacci ya tashi, wanda baya bacci kar yayi bacci ya tsaya ji yayi kuwan Allah nan. Ala, ga yayi kuwa da Allah. Allah ya ce lahul khalqu, duk wanda ya ji wannan yayi kuwan ana tabbatar masa lahul khalqu, Allah shi kaɗai da halitta. La lamul mulki, lamu harfu jarrin mabniyun ala al-fatahi wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri liittisalihi bi lamil jarri. Mala lahu al khalqu wato wa shibhul jumla wato khabarun muqaddamun, al khalqu mubtada'un mu'akkarun marfu'un bid dammati. Lahu al khalqu ya ce shi kaɗai yayi halitta. Malam, ina ko wanda ya taya shi ya daga hannu a so a haƙafi an nema ba a samu ba. Wanda ya halicci wani abu cikin hannu ko wanda ya taya shi aka yi sama ba a samu ba. Ya ce to ku saurara, Allah shi kaɗai shi ya halitta. Tunda kun yadda ba a samu wanda ya taya shi ba, shi kaɗai ne da halitta. Ya ce to ku saurara, wal amru shine da umarni. Dole mu jira sai ya yi umarni, manzanni su jira sai ya yi umarni, mala'iku su jira sai ya yi umarni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce ku dubi cikin suratul Isra'i aya 73, aya 74, 75, wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Ya ce
وإذا لاتخذوك خليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kadu, haƙiƙa annabi, in mukaffafatun min ath-thaqilati, bi ma'ana inna, lalle haƙiƙa sun kusata da yaftinunaka, su ta fitinanka har ka bar anil ladhi auhayna ilaika, ka bar abin da muka maka wahayi, shi da alqur'ani, litaftariya alaina gairahu, don ka kirkiro mana kaji taftariya, don suna ce alqur'ani an yaqulu naftarahu, ko annabi ne ya kirkiro shi. To da sun kusa su dame ka, ka bar qur'anin da muka maka wahayi, litaftariya alaina gairahu, don ka kirkiro mana waninsa. Duk wani malamin duniya ko giyan ilimi ya sha ya san Buhari gairul qur'ani, Muslimu gairul qur'ani ne, Turmuzi gairul qur'ani ne, Nasa'i gairul qur'ani ne, Ibnu Majah gairul qur'ani ne, Muwadda gairul qur'ani ne, Abu Dawud gairul qur'ani ne. Malam, duk wani littafi komin darajarsa a duniya, shi alqur'ani ne ko wani alqur'ani? Idan alqur'ani ne shikenan sai ku je ku faɗa wa mutane a duniya. In ba qur'ani ba to shikenan shine gairuhu, shine abin da annabin bai yi ba. Da annabi ya yi gairuhu dai to da mun shiga uku.
Yace kafirai sun yi kusa su fitine ka, mushrikai, har ka bar abin da muka maka wahayi, litaftariya alaina gairahu, ka kirkiro mana waninsa. Wa idan inda an samu Annabi Muhammadu ya kirkiro wani Qur'ani ba Qur'ani ba, a lokacin latakhazuka kalila, da ba su kore ka ka koma Madina ba, da sun rungume ka masoyi, inji Allah subhanahu wataala. Latakhazuka walaula an
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Walaula, Allah ya ce Annabi Muhammadu ni na taimake ka. Walaula ba domin an tabbata naka, mun tabbatar da zuciyanka a Qur'ani ba, mun tabbatar da imaninka ba, laqad kitta tarkanu ilaihi shay'an saura ka dan ya rage ka karkata ka bar Qur'ani ka koma wajen su ka kawo musu wani. To Allah ya kore Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai ba. Wa idan la'azaqnaka.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Ibrahim, kada bata mana recording ɗin nan. Allah ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarku idan la azaqnaka bi fal hayati, inda ko sirrin yaye ka ka bar abin da muka maka wahayi ka kawo mana waninsa, mu kuma Allah la azaqnaka bi fal hayati, da mun ɗanɗana maka wahalan ninkin rayuwa, wa bi fal mamati, da mun ɗanɗana maka wahalan ninkin mutuwa. Fa Allah ku ji, tunda Allah bai yi wa annabi haka ba, mu mun yi imani Annabi Muhammad bai kawo Allah wani Qur'ani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tafi can suratul anbiya ka gani, sila gadiballahu ala man sharakahu fil hukumi hatta al mala'ika. Lokacin da Allah ya kusata akan duk wanda ya sa masa hannu a wajen hukuncinsa, har da mala'iku, me ya ce musu? Wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Mm. Allah ya ce ya Rasulullahi ba kai kadai ba akan tauhidin nan. Na daɗe ina faɗa akan inji Allah yake faɗa Annabi Muhammadu, wa ma arsalna min qablika min rasuli, ba mu taɓa aiko wani manzo daga kafin kai mu aiko ka ba, illa nuhi ilai, face wannan manzon sai mun masa sako maza, annahu, yadda lamirin yake sha'aninsa, ya gaya wa mutanensa la ilaha illa ana, ba mai tsaga doka, ba mai halatta, ba mai haramtawa, ba mai tsara addini illa ana, sai ni Allah. Ba wani manzon da na aike shi kafin kai face sai na faɗa masa haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaquni fa'buduni, don haka in ce wa manzon maza ka ce mutane fa'buduni, ku bauta mini. Yace gaban
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Na'am. Wa qalu, daga nan suka ce ittakaza Allahu walada, Allah ya haifi da.
اتخذ الرحمن.
Ittakaza Rahmanu walada, Allah mai rahama ya haifi da. Subhanahu, Allah me zai da da? Da sai kai da za a tura ka a baro, da sai kai da za ka aika a siyo maka kati. Allah yana yi ne? Sai kai kana kwance ka kira ɗan kai maka abu, amma Allah bai buƙata. Sarki ya tabbata ga Allah. Bal Allah mala'ikun da kuke rayawa ‘ya'yan Allah ba ‘ya'yansa ba ne, ibadun bayi ne mukramuna masu daraja. To ku tsaya ku ji duk da darajarsu da Allah ya faɗa, ku ji yadda ya faɗa wasu.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Na'am. Duk mukramuna masu daraja la yasbiqunahu bil qawli, saboda biyayya ga Allah su ba sa riga Allah magana. Su ne ƴan aikan Allah, amma ba su zuwa su ce Allah ina kwana yau kuma ina za a aike mu, a shiru suke. Wa hum bi amrihi ya'maluna, su sun yi jugum suna jiran umurnin Allah su aikatar da shi kawai, sai in Allah ya kira su. Ko katsalandan ba sa yi wa mi Allah ya ce musu gaban.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Ya alamu ma baina aidihim wa Allah ya san gaban su, ya san bayan su, ya san iya rayuwar da za su yi kafin a koma lahira, ya san abin da za su gudanar a kiyama in ta tsaya. In ji Allah, ko in an je kiyaman an tsayar, wala yashfa'una, ba sa ceton mutum su yi belinsa, su kwato shi, su kai shi aljanna. Suna da aljanna, suna da wuta ne? Illa liman irtaba. Mai shiga aljanna sai wanda Allah ya yarda masa. Allah ne yake yadda kai aiki ya zo ya saka maka ya ce udkhuluha bi salami.
Mala'iku iyakansu kurun ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati, ina mala'iku, ga mutane na na Allah, ku zo ku riƙa su gidan aljannan su. Aikin mala'iku kenan, amma su karɓe ka in Allah ya kama ka, Allah ya ce ba sa yi in kiyama ta tsaya. Illa wa hum min khashyati, su ma dangane da tsoron Allah suna cike da tsoron Allah, sai abin da Allah yayi. Yace
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Na'am.
كذلك نجزي الظالمين.
Ku ji fa yanzu Allah ya ce musu bal ibadun mukramuna, bayi ne wanda aka daraja su, Allah ya mutunta mala'iku. Amma ya ce to menene? Wa man yaqul minhum inni ilahu, duk da darajar su daga cikin mala'ikun, duk wanda ya kuskure ya ce inni ilahu, ni ma mala'ika zan kaga addini bayan Allah. Don kun sai ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Ya ce duk wanda daga cikin mala'ikun duk da darajarsu ya qul minhum inni ilahu, ni ilah ne, ma'ana zan ƙara addini a mutane su je su yi addini. Allah ya ce duk mala'ikan da ya kuskure ya yi yannan, fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu saka wannan mala'ika da wutan jahannam. To kai kana dan adam, ba ma annabi ba, ka je ka shirya wa mutane addini, kuma kai Allah ya ƙyale ka, ka hi mala'iku daraja ne. Fadhalika kazalika najzi zalimi, haka muke sakanta dukkan wasu azzalumai da suke kago addini wanda ba Allah ba, in ji Allah. Ka dubi Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana aya 66, wa malahum min dunihi.
ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه
Malahum Mutane kurun su da ba su da min dunihi min wali, wani wali da zai tsaya musu, ya tsara musu harkansu, ya tsara musu harkan addinin su, ya ba su lafiya, ya azurta su, sai dai shi Allah.
أحدا.
Kuma bayan Allah ba su da shi kawai. Wala yushrik fi hukumihi ahadan, ko dukkan halittansa babu mai tarayya da shi fi hukumihi a cikin Allah ya hukunci, wani kuma ya zo ya sa masa hannu. Allah ya ce babu wannan mutumin a duniya. Wa kullu man za'ama anna ibadatahu laysat fi kitabillahi, duk wanda ya raya in dai musulmi ne ya ce addininsa baya cikin wannan littafin Allah, to fa amaluhu nasibatun, aikin banza yake yi. Kama qala ta'ala fi sul gashiyati.
هل أتاك حديث الغاشية.
Annabi Muhammadu, labarin mai rufe mutane su gigice su rasa inda za su yi, labarin bai zo maka ba? Tashin kiyama kenan. Wa taran nasa sukara wa bawon bi sukara, walakin mutane na maye bakiya suka saba. Allah ce walakin na azabu Allah shadid, azaban Allah ne ta tsanani. Wannan labarin bai zo maka ba? Yace
وجوه يومئذ خاشعة.
wujuhun, wasu fiskoki, yau izin, a wannan rana, khashi'atun, sun kaskanta, sun walakanta, sun shiga bone, sun shiga wutan jahannama. Yace
عاملة ناصبة.
Yaya za a sa su? Amilatun nasi ba, aikin banza suka yi a duniya. Su ne ya hasabuna annahum yusinuna sun'a, suna zaton aiki mai kyau suke yi, ashe al'aksaruna a amala, su ne mafiya aikin hasara. Duk wanda ya yarda wani ne ya shirya masa aiki, to ya yi hasara. Yana zaton yana kyautata aiki ne, ashe asaran aiki yake. Aiki sai daga Allah. Don haka amilatun nasiba, aikin banza suka yi. A dalilin ma ba za a basu ba, ai mushrikai ne.
تصلى نارا حامية.
Tasala, za su shiga wuta wannan fiskoki, naran wuta, hamiyatan, mai tsananin kuna. Don haka ƴan uwa musulmi, a shirya wa Allah. Ga littafin Allah, Allah ya ba mu, ba mu da hujja. Falillahi hujjatul baligatu, in dai hujja ce wanda ta isa musulmi ba kafiri ba, to ta zo daga Allah, shine alqur'ani. Alqur'ani shine hujjanmu. Alqur'ani shine hujjanmu. Kar ka yadda ka ce addinin ka baya cikin, to in addinin ka baya cikin alqur'ani, yana cikin littafin wa? Allah wa kenan? Idan addinin ka baya cikin alqur'anin ka da Allah ya saukar, to yana cikin littafin Allah ka wa zaka samo shi? Dan uwa musulmi, don haka maluma aiki a gaban mu, mu zo mu duba alqur'ani, raka'o'in mu na ciki, sallolin mu na ciki, lokacin sallan mu na ciki, dukkan harkan addinin mu yana ciki. Ko menene? Tibyanan li kulli shay'in. Al-yawma akmaltu, Allah ya ce na riga na cika muku, ya rage ku tashi ku yi karatu ko kar ku yi, ku je mu haɗu da ku a kiyama ta yi. Yan uwa musulmi, to sai haƙuri. Wannan shine kashi na biyu wanda muka ƙara yau. Abinda muka kuskure a ciki Allah ya gafarta mana, abinda muka samu dace a cikinsa da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.